To madalla, sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki Asma'u Kano, Chadi, Kamaru, Togo har ma da jamhuriyar Nijar, Asma'u duniya ko ke tare da ku a daidai wannan lokaci tare da ita kanta babbar bakuwar tamu. Mun ne miki lale marhaba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ce masu sauraro, kamar yadda aka sani a tare da mu da ku, muna ta bibiya, muna ta bibiya, mun tsaya ne a inda kike gaya mana cewa bayan kwana 2 matsalar nan ta dawo ta idan an kawo muku abinci baya daɗewa sai ya ƙare. Har ta kai ta kawo cewa kafin shi mijin naku ya dawo daga tafiya har abincin ku ya sa kai. Haka ne ya ci gaba da faruwa ko kuma akwai wani abu da ya canja?
Eh, idan ya aje mana abinci kafin ya je ya dawo, tun da zafin ta tafiyar shi kwana 10 ya daɗe kenan. Kwana 10. A'a, abinci sai wanda zai mana wata ɗaya sai a neme shi a rasa. Kafin ya je da sai an kira shi a ci mai kayan abinci sun ƙare. To sai ya zo sai yake cewa wai garin ya hakan yake faruwa, sai take cewa ita wallahi bata sani ba. Sai ce to shikenan, yanzu gaskiya zai raba kayan abinci. Ya ga wacce take mai albanzaranci da abinci, ya ga wacce ba ta mai. Ya ƙara raba kayan abinci, kowa ya bata kasanta. Kowa kin ga ranar girkin sai dai ki yi ba, ki amfani da shi. Da yawan wannan raba kayan abincin, to ana haka kwatsam sai watan Ramadan ya kusan ya kama.
A lokacin.
Yawwa, a lokacin. To ana gobe za a ɗaura Ramadan ya dawo, sai ya ƙara zuwa mana da shinkafa da taliya da ta tuwo haka, duk sai ya rarraba ya ba kowa. To watan azumin nan, ni dai ina ji har watan azumin nan ya ƙare, wata shinkafa ta farko da ya ba mu ba ta ƙare ta wajena ba. Taliyan ma tana nan, kuma yadda za ta dafa haka zan dafa. Ita kuma har ta zo ta ƙare, ya zo ya ebo tawa ya ƙara mata. Again, again ta ƙara ƙarewa kafin fara Ramadan ɗin nan ya ƙare. Sai ana gobe sallah sai ki ce wai dan Allah in tambaye ki kike da kayan abincin ɗakin ki. Sai ta ce ai yara ake dafawa. Sai ce yara kullum suna cin kwano ɗaya ne, ‘ya'ya guda 5, ai kin ga abinci kwano ɗaya musu yawa. Sai ce kullum suna cin kwano ɗaya, sai ce a'a, a'a yara dai ake dafawa. Sai ce a ki gaya min gaskiya. Ni da kuma akwai ran da muna tsaye na je gidan wata ƙawata a layi. Yayatta bata san ni bace ba, na irin juya bayan nan.
To.
Sai take ce sai ta aiko ƴarta ta bata kuɗin shinkafa. Sai take cewa ba zan bayar ba, abinda shinkafan ma ta sata ce, ni kuma karaf a kunne na.
Kika ji.
Na ji. Abinda shinkafan ma ta sata ce, mijinta bai sani ba take ebowa, don haka ba ni da kuɗi ba zan bayar ba. To na juyo na ga yayarta ce, ya kawai na juya muka ci gaba da magana da ƙawan nan tare na je gurinta. Ni ban ma yi maganan ba. Aka wuce sai na ji shi yana wannan zancen. Ai shinkafa wajen ta ƙare na ta mata wannan faɗan, kawai sai ta sa kuka. Ita ta rasa ya za ta mai a cikin gidan nan. Gashi duk abin da ta mai baya gani. To nan dai suka sulhunta, ban sanya aka yi ba, aka yi wannan aka wuce. To sai ya dawo da kare mai abu. Kawai sai ya hauna da faɗa. Akwai ran da ya mare ni.
Mari dai wannan.
Mari sosai.
Na zamani ko na da na gargajiya?
A'a, na gargajiya mai shiga jiki.
Ko na masoya? Akwai na masoyan da ake ɗan shafa.
A'a, wannan gaskiya mai shiga jiki, wannan hannunsa sai da ya fito a kunci na.
Hannun nasa? Kin ce ai ɗan firiri ne.
Hannunsa sai
Ita ƴan sirara da sun iya mari.
Eh mana. Na ji marin nan Sai da na nemi jina da gani na.
To da hannunsu baya. Ba nama.
Na wuce ɗaya na aka yi wannan ta wuce marin nan. Ban faɗa kowa ya mare ni ba. Sai ranar nan sai ya ce in bashi shayi. Sai na ce shayi. Sai na tafi na je na ɗauko mai flas. Ashe na manta kwata shayin nan ban dafa shi da siga ba.
Salam.
Salam wallahi. Na sa mai komai siga ne kwata-kwata. Allah ya mantar da ni ban sa ba.
manta. Shi kuma sarkin shan shayi.
Yawa, shi kuma ka'ida in zai kwanta sai ya sha wannan shayin kofi ɗaya. Na ɗauko mai shayi na tsaya mai na tada sallah. Maimakon da ya ji shayin nan ba siga, tun daga sigan ne ya ƙara. A'a. Ko tun da na ga ya ajiye shayin ina sallah na ce anya azuta tana ce anya ba abin da ke faruwa.
Kina sallah kina tunani?
Kawai sai na sallama wannan sallah.
Biki idar ba?
Na yi mangariba. Wai na yi isha'i zan yi shafa'i da wuturi. Ban yi ba, kawai sai na sallame kawai. Maimakon ya ce min shayin nan ba siga in miƙo mai, kawai sai ya watso min shayin nan a jikin. Allah dai taimake ni sai na kubce sai ya samu bango. Ban yi magana ba, kawai sai hambari. Sai ƙafa. Dan na ɗan kafin ki ce mai sai kuma duka. Sai ya zara belet ɗin jikinsa. Kamar ya sami yashi wannan ko yar ya rinka yadda ke ni sosai tun ina iya magana sai ta kai ta kawo, kawai na zuba a sarauta Allah ido.
Kawai na bar Ubangiji ya kusa da ya mai ita ko ta fito ta ce wane me ya faru kake dukan wance, ba magana ba in ba sai da ya mai isassa. Aka yi wannan na ci kuka na ƙoshi. Da na ce zan kira mamanmu in gaya mata, sai na ce kai yanzu ina kira mamanmu ina gaya mata za ta baɗa wa yayin ni na su kuma.
Wannan shine dukan da ya fara miki da farko?
Shine dukan da ya fara.
Banda wannan gwaran da kika gwara shi a can?
Banda wannan.
To amma kin ce mana ba shi da wannan. Da yadda kike kaya kika yi zani kike ne.
Aikin san duka irin a baka yi tunanin ba, baka tata ba za ka yi yunkurin komai ba. Kuma yana duka na sai sa kafa ya harɗe ni.
Barin masu rangwamen hankali
Yawwa, aka yi mu. Na da kusa sai da wallahi na da kusa sai da na ji dukan nan dan wallahi sai da na je kemis aka babbani magungunan ciwon jiki.
To.
Aka yi wannan ta zo ta wuce. Sai a karo na biyu nan ma. Nan ma a karo na biyu sai ni na sa ta yi mini kwaɓa mata fankaso.
Ba ta iya ba ita?
Ba ta iya ba. Tunda wani abun ma na gidan yana son ai sai dai ya sa na ummai, tunda ita gaskiya ba ta iya ba.
To. Ba ta iya girki ba.
Yauwa, iya girki. Yawanci abubuwan da yake so in dai wa'innan abubuwan ne na so sai dai ya ce ummai.
Eh.
Kuma ko ba girki na ba ko girki haka zan mai. To sai ya ce in kwaɓa mata fankaso, sai na ce mata zan kwaɓa miki fankaso amma ki tsaya ki ga yadda zan kwaɓa saboda wata ran. Tunda kin ga duk abubuwan nan da nake zaki ga zan yi a gaban ki, amma ko da an ce ki ba za ki irin nawa ba. Tana zaune fa na haɗa na kwaɓa na ban mata na tashi. Na tashi wai da ta je da ya hau me ya kamata ta yi ba sai ta soya ba?
Sai ta soya.
Sai ta a'a wai ta ga yayi tauri wai bari ta ƙara ruwa.
A'a.
Ta ebo ruwa kai da baki iya kwaɓe ba sai ki tambayi wacce ta kwaɓa.
Eh, ki ce yaya.
Sai ta ebo ruwa kusan kofi 2 sai ta zuba.
Kai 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 sai lalace.
Sai ya lalace. Da ya lalace sai ta cika kasko da mai. Ana saka wa fulawa sai ta tarwatse. Ana saka fulawa sai ta tarwatse. Ni ban sani ba ina ɗaki. Sai ya shigo sai ta mai kusan kwalba nawa ya ƙare.
To.
A'a garin yau sai ce ai mugunta ce ta sa wai na ƙara ban mata kwaɓin yacca nake yi ba. Shi yasa saboda na san ba ni zan ba shi yasa na lalata mata.
To.
A'a nan ma ba tambayar ba a siya aka kawai ina kwanta sai jin duka ne.
Kai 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 kai. Rubdugu kenan.
Sai jin rubdugu ne duka ko ta ina idan na kauce kawai sai dai in ji wannan duka na ce kai.
Karo na biyu.
Karo na biyu aka yi wannan ya zo ya wuce. Nan ma ban gaya ko saboda ni a lokacin ina tsoron aure na ya ƙara mutuwa.
Kina ta riritawa.
Ina ta ririta saboda
Kuma ba kya jin labarin wancan tsohon mijin?
Ba na jin labarinsa, ina tsoron aure na ya ƙara mutuwa saboda menene idan na auna na gani yarinya ƙarama da ni. A ce wannan ta yi aure na fito na ƙara ko da ba hali na bane ba wani abun kaddara sai ba za a taɓa yarda da ni ba.
Ko ganganci ba
Yawwa ba za a taɓa yarda da ni ba kawai ta za a yi bani da hali mai kyau. To nan ma ne shiru ban faɗa ba. Dan har sai da na je gida ma da ciwo a nan ina ma take cewa me ya same ni sai na ce wallahi da dare ne kawai na fito na buga kaina da kyaure. Aka yi wannan ta wuce. To sai da aka yi wannan ta wuce kwata-kwata ni na mamanta an yi wannan kwata-kwata ya wuce. Sai ya zo ya ce sai zo da ni ina waya da yayata ina cewa ta karɓowa matar yayana namiji maganin ciwon tana da ciwo a jikinta. Sai ya ji wai ina zancen magani.
To.
A'a ba tambayar ba a ci ba komai. Sai nake cewa da ta ba wa ƙanina idan ya zo. To shi bai san ƙanin na ba tunda haka muke da maman shi da maman mu uwa ɗaya uba ɗaya bai sani ba. To ya ɗauka wani namijin nake cewa a bashi magani ya kawo min. Kawai ba tambayar ba a sai yana zuwa nan ma sai ya hau zagi na. Da ya hau zagi na sai na ce mai gaskiya barkaji. A gaskiya kaga ka da ke ni so ɗaya so biyu na ya haƙuri ban faɗa ba. Ka zage ni ban san adadi ba, ka zage ka faɗi sunan mahaifina ka zaga.
A wasu sunan mahaifi ki faɗi?
Hashi ya faɗi sunan babana ya zaga a gabana ban san adadi ba. Na ce kaga duk na yi haƙuri na kawai.
Sai ya kamo suna yake
Yawwa sai ya kamo sunan shi ya ce wane ma kaza kaza kaza.
Kai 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 kai.
Ban taɓa magana ba na ce gaskiya to gaskiya an ka ƙara fa haƙuri na zai iya ƙarewa. Na ce gaskiya ka daina saboda ina ganin mutunta ka bana son tun yanzu in fara zagin miji idan na saba kuma ai ba kanta. Na ce gaskiya ka daina. Aka yi wannan ta zo ta wuce. Sai wata ran ina zaune da mangariba ne ma. Ni ban san me ta ce mai na yi mata ba, ban san me ta ce mai na yi mata, kawai ina zaune sai shigo. Tsabakin rainin hankali.
A ce min kaza da kaza saboda baki da mutunci, wance da wance ba su baki tarbiyya ba.
Ya kawo sunan iyaye?
Sai da faɗo sunansu an ainihi ma ya faɗa ba su bani tarbiyya ba. Sai na ce to me ya faru? Ba san kawai sai ya kawo mari na kubce, sai na shiga uwar ɗaki na na kulle, ya gama bugun sai ya gama me na ki buɗewa. To na manta kwata-kwata mun yi wannan da shi sai da safe ina durƙushe me nake yi ni kuwa wanki. Kawai sai zan sauka bulala ne a gadon bayana.
Bulala?
Bulala.
Sai ki tuna makarantar dare.
Sai na tuna makaranta.
Islamiyya. Shi ne ake shabar ka ba bulala.
Kawai sai zan sauka wannan bulala.
Ko makaranta allo.
Nan ma kafin in yi menene kawai ya rufe ni da duka. Ana haka sai baba shi sai ta shigo.
Ana dukan.
Ana wannan duka. Ta riƙe shi. Ashe baka da tunani wane, baka da hankali, matarka ta aure kake duka. Tai ta mai faɗa, tai ta mai faɗa akai wannan. Nan ma ta zo ta wuce. Na yunƙura zan je in gaya wa babanmu in ce gashi gashi ga abin da ke faruwa, sai na ce kai na fito zan je in faɗa, sai muka haɗu da wata ƙawata bazawara, sai take gaya min irin halin da take ciki a gidan zawari.
Na
Sai na ce kai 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 kai
Wato ta baki labarin wahala.
Ta bani wahala wahala halin da take ciki, kuma na auna ne zan yi tunani duk wata yawwa eh wahala take ci sosai.
A gidan da
Sai na auna na zan da ba akan ta na fara jin wasu ƙalubalen da suke Sai na je gida na mana na gama shirata da maman mu ban ce mata komai ba.
Na zaura.
Na shiru na ƙi magana, na ƙi magana, na ƙi magana, kuma da na zai fa zan faɗa. Kwatsam sai aka ce min ai kakanmu ta rasu. Da aka ce min kakanmu ta rasu.
Wani ta baki maganin nan?
Ƙanwarta. Sai aka ce min ta rasu. Sai na kira shi a waya sai na ce wallahi kaka yanzu yanzu nan kakanmu ta rasu. Sai ce to ki shirya ki tafi. Habba na fita titi na ma a da sau sai kira ni a waya. Wai in dawo ba za ni ba.
To.
Sai na ce to shikenan, sai na dawo. Da na dawo sai na zo tadda an rufe gidan, na buga na buga aka ki buɗewa, ashe ba mata na. Sai na kira shi a waya sai na ce kaga ba mata na, an rufe gidan kawai in tafi. In wallahi ba za ni ba amma in dawo. Sai na ce to ta ina zan shiga, ni na baro makullin gida a cikin ɗaki, na ɗaki na ne kawai, in tafi gidan mahaifiyar shi in zauna. Na je nan na zauna, washe gari na ƙara ce mai za ni, sai ce nan ma ba za ni ba.
Kuma ke ba kya gidanki?
Eh, a'a ina na koma gidan, ta dawo ta buɗe gidan. Har aka yi sadakar uku, ran sadaka uku na kira shi na ce kaga yau ake sadaka uku gaban in ce a'a nan ma ba za ni ba.
To amma kin faɗa a gida cewa baki samu dama ba?
Da maman mu ta ce min me yasa ban zo ba, sai na ce mata ba na jin daɗi. Kaina ne yake ciwo. A'a ranar sadakar bakwai nan ma ya ce ba za ni ba. A'a aka zo matar yayana ta haihu. Ina ta ɗauki zani gidan suna, za mu yi suna. Nan ma sai da na shirya na yi komai na ma fito. Na fito har na zo titi muka game da shi. Ya fa banni ya yi komai. In dawo gida in ba shi saƙo, sai na ce mai to. Na dawo kawai ina dawo sai ce ki zauna ba za ki ba. Abin na rana kwana ne ina kuka idan na tuna so uku ina yunƙura ga wannan ga wannan. Na ci kawai sai na kashe wayata. Sai yan uwana da suka zo suka rinka biyo ni ce na ce kai ba na jin daɗi shi yasa ban je gidan sunan nan ba. Sai da mangarba ina sai na ce wai me yasa idan za ni guri sai na fita suka ce ba za ni ba. Sai ce ai sai aka min idan kika tafi idan kika tafi ki kula wannan, ki kula wannan, Yawwa kule kule, ki wa wannan magana, ki wa wannan magana.
To. Kule-kule.
Sai na ce waye ya gaya ma? Sai ce ina ruwanki. Da yake ni da mai idan ya ce an yi abin ya ce ba zai gama nasa, ina zaune a shararren guri ina zaune zai ce ina wannan abin da na yi miki ai wane ne da wane ne ya zuga ni na yi miki. Shi ba shi da ɓoye ɓoye.
Ba rufi.
Ba shi da rufi, in dai kika faɗa mai abu insha Allah ko bai faɗa miki a time ɗin ba sai ya gaya miki. Sai na ƙyale, sai da ina zaune haka sai na ce dan Allah in tambaye ka me yasa ka hana ni unguwa ran nan? Sai ce wallahi wanta ce ta ce min idan kika tafi ki shiga gidan wannan ki faɗa gidan wannan, ba ka tafiya unguwa direct. Sai na ce to kai kuma ta gaya ma haka? Ya ce ta gaya ma. Sai na ce to shikenan ba damuwa, ita da Allah in ma sharata ma Allah yana gani. Nan ma
To ke tsakani da Allah. Kina tsatsayawa kina gaida mutane.
Wallahi ba na tsayawa.
Dan kwanaki nan kin ce kin tsaya ku da bazawara, kun tsaya da bakin gane irin wannan abubuwa.
Wallahi idan na fito unguwa ko ba na shiga gidan kowa. Ko fitowa ne muka haɗu da ƙawata iyakaci na da ita gaisuwa ta wuce in wuce.
A hanya.
A hanya.
Ana ɗan tsayawa?
Ba ma tsayawa.
Ko wannan bazawara ke ga na ce miki mun haɗu ta gaya mun zan ta ne muka shiga cikin gidanmu.
To gaisa. Mm.
Muka shiga ɗakin mamanmu sai muke tattauna, sai take gaya mata take ce ashe wancan auren ki ya mutu. Ke ce mun ai gashi yanzu ga wahalar da take shi mamanta in ba komai ita take wa kanta. To yau ba a mata.
Ba a mata.
To ni na to da wannan yunkurin in faɗa a gidan mu, kinga idan na faɗa za a ce ai ba zan yi auren duka ba.
Mm.
Gashi gashi za a iya kashe min aure. Sai na ce to yau ni ma duk da na san ba zan shiga ba, amma ni kawai a lokacin fargabata kawai a irga min aure.
Kima kuma kina tsoron kake shiga wancan halin wancan bazawara. Mm. Mm. Na gane.
Kawai ni a lokacin babban tashin hankali na kenan. Kawai a ce wancan ai auren ta kaza.
Mm.
To duk aka yi wannan ta zo ta wuce. Aka yi wannan ta zo ta wuce sai nake ce mai to ita ce kuma take ce ma idan na fita unguwa ina kule-kule.
Mm.
Sai na ce to shikenan ba damu, ita rayuwa duk mutumin abin da kai ai shi za a ma. Tana da ya. Idan so take ta musguna min ko so take aure na ya mushi, Allah yana gani shi aure rai ne da shi.
Mm.
In kwanan sa ya kare ko ana so ko ba a so sai an rabu. Sai ta ko idan kwanan sa bai kare ba ana so a rabu ba a rabu ba.
Mm.
Aka yi wannan ta zo ta wuce. Still to kin zada ta miki ina ta sai da manja na.
Mm.
To jari na yana ta haɓaka, ina ta dai sana'a ta daidai gwargwado yawwa in sai da manja har ta kai ta kawo ina haɗa da farin mai.
A haka eh. To ba manja.
Sai ta kai ta kawo haka idan zan siyo farin mai shi ma in sai ni da wanda yake bani auna sai dai kawai in siya fasta fasta.
A haka eh.
Sai na tsaya ni nazari ne tunani to me zai hana mahaifiyata in aka kawo manja sai in rinka bata ita a matsayin sari rage mata 500.
Mm.
Ita kuma sai ta ɗora 500 a yanda nake siya, kin ga ita ma za ta samu wani abin a ciki.
Na gane. Eh, na gane.
Idan aka kawo manjan tare sai in ce a kai gidanmu. Idan aka gidanmu duk wanda zai siya sai in ce ya tafi gidanmu ya ɗauka.
Mm. Na gane.
Idan aka duk fasta ɗaya zan cire maman mu 500. Duk fasta ɗaya zan cire maman mu 500.
Ah.
Cikin wannan 500 ɗin idan na bata za ta ce wancan Allah ya miki albarka.
Barka, eh.
Wannan albarka take samu sai in ƙara jin ƙwarin gwiwa a cikin zuciyana.
Mm.
Kullum ta Allah ƙoƙari nake me zan yi mata da ita da mahaifina in kyautata musu kawai su ce min Allah ya min albarka.
Mm. Mm.
To kullum ta Allah ƙoƙari na kenan. To kwatsam ita ma to ta daina sai da manjan gaba ɗaya.
Mm.
Sai baba ya ta je gidan sai ta ce babansa gashi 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 sai ba ta naira 20,000 mahaifinta.
Mm.
Da ya bata wannan 20,000 sai ce ga ta a kawo mata mai. A lokacin ma manjan yana ta so ya tashi.
Mm.
Gashi a kawo mata mai sai ce shi wallahi ya daina kawo mata mai.
Ya daina kawo mata
Ya daina kawo mata mai saboda in ma ya kawo mata shi baya amfana da manta. Ni ku a lokacin daga naira sai a ruku ina 200,000, 300,000.
To.
Idan ya ari kuɗin nan haka zai ɗauka sai ya ebi watanni ma na manta da su haka zai ɗauko ya bani. Kuma kuɗin sa in daga naira 500 sun kai naira miliyan 1 ni zai ba ajiya.
Ajiya eh.
Ko ba a ɗaki nake ko na yi bacci in na ji bugun gilas ina ta kusa da gado na san shi ne.
Eh, kuɗi zai baki eh.
Ina buɗewa zai watso min. Ko nawa ne zai ban ajiya.
Na gane.
To ni ma kuma haka idan na ajiye kuɗi idan ne wasa rere da su sai a ɗauki.
To.
Idan na tafi unguwa sai akwai windo na ta baya ta bayan ventilation da ba ta rufuwa. Sai a shiga sai a yi mun binciken an ga kuɗi da a ebe.
To.
A'a to na rasa wa yake mun. Idan wanka na shiga fa sai in nemi kuɗi in rasa, idan in dai zan aje kuɗi akan madubi inda za a gani ko falo sai an zo an ɗauke wannan kuɗi.
Eh. Sai dai ki ɓoye.
Sai dai akwai ran da mama ta aiko min da kuɗi naira 50,000 na ajiye su akan kujera. Na shige uwar ɗaki ina aiki kafin in fito na nemi kuɗin na rasa.
An kwashe.
Ko sama ko ƙasa ni na ɗauka har shi ya shigo ya ɗauka sai da ya shigo sai yake ce min tun da kika zo gidan nake ga miki rinƙa kula da kuɗinki. Idan kin fuskanta tun da kika zo gidan nan na taɓa ɗaukan kuɗi na bata ajiya.
To. Ta ita ce kenan mai halin ɓeran ke.
Yawwa sai ce yana ce a ce to ki rinka kula da kuɗinki. Dan akwai sanda ba zan manta ba zan tafi unguwa ya ban ajiyar kuɗi. Na ma babban ɗakin abu ɗaya har na fita ya kira ni a waya in maza maza in dawo. Na da sai ce ashe baki da hankali ya za a ki tafi unguwa ki bar ɗakin ki a buɗe kuma da kuɗi a ciki.
Mm. Ta.
Na kulla ɗaki na kukkulla windo na eh ni ƙarshe ma in zan tafi unguwa sai in tattara kuɗi na gaba ɗaya in zuba a jaka.
A jiki eh ya fi sauƙi.
Amma in dai zan ajiye ko naira 50 ce sai an raba ni da ita.
To, kuma ba taɓa irin kamawa ba?
Sai ban sai sai kwanaki na tafi gidan gaisuwa ba ta san ba yanzu zan dawo ba.
Kin san lokacin zaka kama. Eh.
Turmin da aka taka aka shiga min ɗaki ta wundan ma yana wajen.
Ba
Ba a ɗauke ba ai ba ta taɓa tunanin. To shi ma a lokacin ina zaune a gidan gaisuwan nan kawai sai na tuno a ai na ajiye kuɗi na akan gado.
ta.
Kawai sai abin ne ya faɗo min sai na sallama da suna to ina zuwa dama ina turo kyaure ta ga ta gani ce kawai sai ta diriri ce.
Da ta dariri ce, da ta dariri ce, kawai sai na kalli wunda, sai na ga ai ga turmi. Ina shiga sai na ga sawun da aka taka ta gado na aka hau, aka shigo aka ɗauke kuɗin.
Eh.
Ban yi magana ba sai da ta aiki ƴarta.
Eh.
Sai na riƙe hannun ya, sai na ga 1,000 ta ce a hannun ya, sai na ce waye baki, sai ta ce mama.
Ke aka ke gane 1,000?
Ai na ɗauko manja, kuɗin sun samu manja a jiki.
To.
Na ɗauki manja na, ita a lokacin ba ta da mai.
Ke kuma ba tana sai da manja ba?
Na ɗauki manja na ɗora wata da aka daga gidanmu.
Ba ta da. Mm.
Ah, sai na ga wannan 1,000 da manja, kawai sai na yi fuska na ƙyale ta, ban yi magana ba. Sai wata rana na tafi biki. A'a, sai ya ce mun daman zai bani kuɗi 50,000. Sai na ce mai da kuɗin cefane na da wannan 50,000 ɗin ya ajiyan a ɗaki.
Mm.
To a lokacin ana mana gyaran gida. Da ya tafi a ranar zai tafi ya ajiye wani kuɗin, sai aka kira shi aka ce siminti ya ƙare.
Ta.
Aka kira shi aka ce mai siminti ya ƙare. Wai sai ya ce ki zo ta toshewar basira, sai ya ce a shiga ɗaki na ta windo.
Taɓi.
Akwai kuɗi a guri kaza ya ajiye, a ebo 10,000 a ciki.
A ɗauka.
Sai ya ce mata fa.
Taɓi.
Ita kuma ta shiga ɗaki na ta windo. Ita da kanta ta shiga. Da ta je ɗaukan kuɗin na, maimakon ta ɗauki wannan abun, iya abin da ya ce mata, sai ta ɗauki fiye da haka.
Iya abin da ya sa. Eh.
Ta ɗauki fiye da haka. Daman kuɗin 60,000 ne da biyar. Sai aka ɗauke 15,000, sai aka bar 50,000.
Mm.
Kuma wannan 50,000 ɗin jimilla suke, wannan 15 ɗin ma jimilla suke. Sai da na dawo ni ya ce ya ban mun kuɗi 65, na zo na ga 50,000. Sai na kira shi a waya na ce a'a, ya na ga 50,000? Sai ya ce eh, ya ce a ɗauki 10,000 a cikin kuɗin, shi ya manta bai gamsa. Na ce a duk satar da ake min da sa hannunka kaga dole ashe satar da.
To.
Sai ce a nan ce to ai ni 50,000 nan. Sai ya kira ta a waya, me yasa da ya ce a ɗauki 15, wai a ɗauki 10 aka ɗauki 15? Sai ta ce a ai gani ta 10 ba zai isa ba, 5,000 ɗin ko wani abin an yi.
To.
Sai ce to da 10,000 da 5,000 ɗin da a dawo da ita.
To, ga lokaci yayi, ma dole mu tsaya. Gare ku abokan aiki.